Muna da jazibiyatul mahabal guda uku. Akwai tsukewa, akwai ɗumi, a ji mace da ɗumi, sannan a ji ruwa a jikinta. To idan kina da sanyi, baki da wayannan duka, sai ki ga ba kya son mu'amalan aure. Idan matan aure ne, za ki ga idan aka taba ki ma, sai ki ji kaman an taba ki da wuta. Za ki ganki a bushe, ba kya gane komai, miji baya gane komai. Wani lokacin an yi mu'amala sai ki ga kina tsatsagewa, wani lokacin wurin ya kumbura, ya kumbura, ya jajazo. Wayannan duk su ne. Ɗaya daga cikin maganin sa gashi na jikin masallaci, ga darbejiya jikin masallaci. Ɗaya daga cikin maganin sa, idan aka cire wannan darbejiyan ganye, sai a tafasa shi, sai ki samu zuma, sai ki sa a ciki, sai ki riƙa sha. Ki sha da safe. Amma za ki sa zuma, ba daga ya tafasa za ki sa a wuta ba. Zuma idan aka bar shi 100 degrees a tafasasshen ruwa, ya zama magani, ya zama poison. Ana barin zuma ne 60 70 degrees. Muna ganewa? Ya sauka daga zafin shi, kaba ruwan zafi kafin ake sa shi. Mun gane wannan? Abin da ya biyo ba shine ana tafasa habbatin sauda, shi ma idan ya sassauta a sa zuma ana sha safe da yamma. Akwai garahunu. Kun san garahunu? Shi ma ana tafasa shi ana sha. Akwai a garahunu ba me wannan abu, gasaya. Akwai gasaya. Kun san gasaya? Ba ku san gasaya ba? Aba, amma kun san garahunu? Kun san garahunu? Kun san habatu sauda? Duka wayannan kun sani ba? To idan aka samu wannan maganin da na faɗa, akalla ba ƙasar ba za ki wata 2 kina sha. Sai ki cire ganyen darbejiyan nan. Idan kika cire, ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi, sai ki tace shi, ki sa shi a bahon da zaki iya shiga, ki bar shi ta shan iska, ba a sirkawa. Cewa na yi ban ce ki shiga ciki da zafi ba fa. Ki bar shi ta shan iska. In aka taba kika ji zafin ya miki daidai, sai ki kai bayan gida ki shiga, ruwan ya wuce kan cibiyanki, sai ki zauna a wurin. Za ki ga mahaifanki ya ɗau ɗumi, dattin zai riƙa fita. Idan mace ta yi aski, askin gabanta da su hammata, ta samu tumatir ko ta samu cucumber ko ta samu lemun tsami, ta riƙa gogawa a wurin. Ta nema man zaitun ko man ɗanyen kwakwa. Duk lokacin da ta je bayan gida ta yi fitsari, ta nemi kar ta daina using tissue, ta samu tsumma masu kyau ko handkerchief, ta tsantsama wurin, ta dinga shafa man. Pant, in ta je kasuwa, ta riƙa neman pant na cotton, ta ce a bata pant ɗin cottons. Mun gane wannan? A bata pant ɗin cottons ta dinga use. Wannan kuɗin da kuke tarawa na adashen nan, a riƙa kula da ya mace haka. A yanke farce, mace ta riƙa yanka farce kowane Juma'a. In ta je bayan gida, akwai toka ko ƙasa ko sabulu ko omo ko hand wash, sai ta wanke hannunta tas tukunna kafin ta yi tsarki. Tsarki ba a fas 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 da ruwa, a'a, ana riƙe ruwa ne da wannan hannun na dama. Wayannan yatsu guda biyu da su ake tsarki. Mace, mata sun bambanta. Sai ki wanke tukuna, ki numfasa ciki, ki saukar, ki numfasa ciki. Wata tana da teɓa ta ƙasan mararta, fitsari yana zama wani lokacin sai kin tashi. Wallahi mata da yawa suna ibada babu alwala. Sai kin tashi tukunna, sai ki tashi da sauran fitsari, wani fitsari ma ya bi ki ya tashi. Idan kina haka, kina tashi, kina haka, za ki fitar da fitsarin duka, kuma za ki wanke, sai ki tsantsame. Na faɗa, idan tsumma kike amfani da shi, ki samu what do you call it, ki samu toka, toka ba na kurfo ba, toka na murhu da za a sa itace, itacen za a kwashe tokan a tankaɗe. Ki auna gwangwami gwangwami guda shida, gwangwamin alale guda shida. Ki samu bokati babba, ki zuba shi a ciki, ki zuba masa ruwa ya cika ƙarfe 4 na yamma. Idan ya cika, yana kaiwa ƙarfe 4 na yamma zuwa 4 na zuwa 8 na dare, awa 4 ko, tokan zai koma ƙasa ya kwanta. Sai ki tsiyaye ruwan, sai ki kwashe pants ɗinki, ki kwashe brassiere ki da underwear da tsumman da kike haila da shi, sai ki jiƙa su a ciki ya kwana. Washe gari ki matse, ki mai da shi ruwan omo, ki wanke, ki shanya a rana. Ba a shanya pant ko abin da ake haila da shi a shanya shi a inuwa, ƙwayoyin cuta na zama a kai. A rana ake shanya shi. Na amsa wannan tambayan? Kun gane? Kun gane?